Za mu tashi shafi na 152. Muna ƙarƙashin tarihin Abdullahi ibn Salam ko? Wanda ya samu take cewa amana marrataini. To, wannan shine darasi na biyu a cikin tarihinsa, Abdullahi ibn Salam. Mun ji abin da muka ji a baya, ba sai a maimaito ba ko? Wanda mun ji meye sunansa duka, cewa Al-Husayn ibn Salam shine asalin sunansa, Al-Husayn ibn Salam, wannan shine sunansa. Za mu ji dalilin da sunan ya canja ko? Amma qissatu islamihi, nan ne? Labarin musuluntan Abdullahi dan Salam. Falnatruk lil Husaini Abdullahi fi ma ba'adu ibn Salam qissata islamihi. Malam ya ce mu ƙyale ma al-Husainu, wanda shine Abdullahi daga baya. An gane magana? Farko sunansa al-Husain, daga baya ya koma Abdullahi. To koma yaya ne dai mu ƙyale mushi ya ba mu labarin yadda aka yi musulunta. An gane magana? Wala yuhaddithuka mithla khabir. Babu wanda zai baka labari misalin ko irin wanda ya kware ya san labarin. Qala al-Husayn ibn Salam, al-Husayn ibn Salam yake cewa lamma sami'tu bi zuhuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da na samu labarin bayyanar manzan Allah, da na samu me labarin bayyanar manzan Allah, akastu ataharra an ismihi wa nasabihi wa sifatihi wa zamanihi wa makanihi. Haka na ci gaba ina ƙwaƙwafi, ina bibiyar an ismihi, in gano sunansa ya dace da sunan da ke littafin mu, domin akwai. Ana ganewa? Littafin Annabi Musa da na Annabi Isa duk sun faɗi labarin zuwan manzan Allah. Haka na ci gaba da neman sunansa wa nasabihi, kuma mecece nasabarsa, ɗan wane gida ne, wa sifatihi, haka nan na ci gaba da neman siffofinsa, wa zamanihi, da zamaninsa ko lokacinsa, wa makanihi, da kuma wurinsa. Wannan bayani littafi ne ya yi magana a inda zai fito, da wurin da zai fito, da irin yanayin lokacin da zai bayyana. Mutumin da ya san gaskiya ya ci gaba da jayayya akan gaskiya, to wannan fa sai dai ka bar shi da Allah ya shirye da shi. Ai za ku ji ina yawan muku magana akan 'yan muƙabala. Ana ganewa? Kai kana ce ba su san gaskiya ba? Ba kwanan nan aka gama ɗauke ba daɗi ba kan magana da ba mai girma ba ce, ba magana ba ce da ya kamata ta tada ƙura. Mutum ya ce baya neman taimakon kowa sai Allah. To dama kai kana jira a ce ana neman taimakon ka? To da yake masu faɗa da shi ɗin su 'yan neman taimakon shehunnai ne, ba fa annabi suke karewa ba, waɗannan shehunnan suke karewa. Amma tun da yanzu an ambato annabi cikin maganar sai suka fake da annabin. Jama'a muna ganewa, amma ƙarya suke. Magana ce da duk ana makaranta ana karantawa, wa idza sa'alta fas'alillaha wa idza sta'anta fasta'in billahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan kowa ya sani. Yara ƙanana in ka kira su sun san ba a neman taimakon kowa sai Allah. Wai dole musamman 'yan ɗariƙun sufaye sai sun mai da annabi muƙamin Allah. Idan kuna so ku mai da annabi muƙaminsa ɗaya da Allah, kenan yanzu kun kore Allah kenan, ko ba haka ba? Wannan ita ce matsalar da ake da shi da 'yan ɗariƙun sufaye. Su mai da annabi muƙamin Allah, su mai da annabi yana gafartawa, ko ba haka ba? Ai hatta idan mutum bai shirya ba, annabi ya damu, sai Allah ce a'a, laisa laka min al'amri shay'un. Wannan ba aikin ka ba ne, ba shi na aike ka ba, al'amarin bai shafe ka ba, shiriya aiki na ce. Ko ba ka Allah ke gaya masa ba?
Laisa alaika hudahum, laisa laka min al'amri shay'un. Ga ayoyi nan da yawa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Me yasa? Domin Allah Allah ne, annabi ba Allah ba ne. Ko da za a kashe ka, ba wai a je da malami a kulle shi ko a daure shi, wannan duk labari da hira kawai. Ba abin to ai an rasa yadda za a yi ne. Ko ba haka ba? Da ana da yadda za a yi, za a zo ne a yi magana akan ilimi. To amma da yake ba ilimin ake so ba, an siyasantar da addini. Ko ba shine ba? Duk irin waɗannan abubuwan da kuke gani ba wai ba su sani ba ne. Shi yasa na ce a kawo mun wanda aka yi muƙabala aka ƙure shi ya karɓi gaskiya. Ba su karɓa. Ai ɓata lokaci ne da in yi awa ɗaya muna muƙabala da kai, kai baka karɓa nawa ba, ni ban karɓi naka ba, gara in yi awa ɗaya ina karantar da ɗalibai na muna karatun addini. In Allah ya kawo ka ka fahimci gaskiya ka fahimta. Jama'a muna fahimta ko? Yanzu kwanan baya matan nan da ta fito aka nuna ga wata waliyya tana sallah bisa ruwa. Wani bai fito ya tona mata asiri ba? Ashe to ai idan ka bar kanka da jahilci sai a yi amfani da wannan jahilcin naka a cutar da kai. Ko ba haka ba ne? Saboda ka bar kanka bisa jahilci, ashe malam teburi ne ake sawa. Iyakarta kenan. Mutane ne da suka mai da addini hanyar neman abinci. To kaji, shi yasa wasu mutanen ba za su bari a bar abin da ake yi ba, saboda ya koma hanyar neman abinci. Sai dai mu ce Allah ya gyara zuciyarmu. Ba nan nake gaya muku ba, ko ba wannan majalisin ba ne, wani ya ban kwangila. Kwangila ko ne kawo mani. Ana so a karanta Yasin 6,666, kowace da kuɗinta, kuma wallahi kuɗin da yawa, ina kuma buƙatar kuɗin nan. Kuɗi ne da yawa. A wancan lokacin na jin ko duk guda ɗaya 20,000, wanda ni ina da yaran da duk almajiranmu ga su nan, ina gaya maka a ₦100 haka nan ma sun karanta Yasin, bare ga ₦100. To amma idan ka karɓa kai wa mutum wannan Yasin, yanzu an jima za ka gaya mai Allah, ya za ka ce mai wannan abun ba kyau? Dole sai ka haƙura. 6,666, kaga fatawa ce tawa ta boka. A karanta Yasin so 6,666, ni aka kawo kwangila. Ana ganewa? Irin wannan sauka da ake yi mun sha faɗa. Yanzu haka nan an ba da wata sauka a nan garin fa. Wallahi jama'a, mai hawa mimbarin sunna na ƙasa ya wa'azi, shi aka ba kwangilar sauke ƙur'ani sau kaza. Wannan a wani addini? Wa ya ce maka Allah ya saukar da Alƙur'ani don a sauke, a karanta a sauke wa wani yana da buƙata, ko in ya buɗe sabon kanti, ko in ya yi sabon gida? Ba don haka Allah ya saukar da Alƙur'ani ba, domin aiki ne. Da ka gani, ni da yawa in na ga ɗalibai sun tafi sauka a ba su ɗan na kokon safe, na san talauci ne. In ka ce mu wallahi abun nan ba addini ba ne, talauci ya kai mu, ni ba ka ban haushi ba, buƙata ce ta kai mu muka sauke mu ɗan samu na kokon safe, ba matsala. Yau yanzu ka ga ni da kai ba mu da jayayya, ka san ba daidai kake ba, na san ba daidai kake ba, neman kokon safe kake, amma kare abun ka kare shi, to nan ne muke da matsala da kai. To duk irin wannan son zuciya, dukkan wanda suke duk suna sane. To son zuciyan ya samo asali ne daga wajen Yahudawa. Son rai daga wajen Yahudawa yake. Ga gaskiya ga daidai, duk bayanin annabi an yi, ba ba Yahudan da zai karanta littafinsa ya ga annabi kuma bai gane shi ba. Shi yasa Allah ya musu magana ka kausa. Ya ce sun san annabi, ya arifunahu kama ya arifuna abana'ahum. Allah ya ce yanda suka san ‘ya'yansu wato tas, ai kowa ya san ɗansa tas da siffofinsa da irin kunnensa da irin jikinsa da irin fuskarsa da irin hancinsa da irin yatsunsa, ba kowa ya san ɗansa ba? To sun san annabi kalma kalma, siffa siffa, gaba gaba, kama ya rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yansu. Amma sun ƙin imani ne.
Ina jin nan na ta kawo muku kissar mutumin da ya zo wa annabi tambayar ƙure. Ya ake kaifa ya kunu walad, duk annabi ya bashi amsa kuma yana cewa sadakata. Daga ƙarshe ya ce sadakata wa innaka lanabi. Ya ce wa annabi kayi gaskiya kuma babu shakka kai annabi ne. Sun man sarafa kuma ya wuce bai imani ba. To ka gane gaskiya me ake jira? To ya wuce kuma bai imani ba. Don haka kar kai tsammanin jayayyar ka za ta sa wani dan kana muƙabala da wani. Wai kayi muƙabala ka ƙurawa ne, ya karɓi gaskiya? To ka rabu da wannan, ka karantar da wanda suka yarda da kai, kar ai asara biyu. Eh, wa'annan baka ba su ilimi ba, wancan kuma bai yarda da kai ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Ya ce ina nan ina bincike akan nasaba da siffa da zamanin da annabi zai bayyana, kai hatta wurin da zai bayyana. Wa utabiqu bainaha wa baina ma huwa masturun indana. To kaji magana. Ina haɗawa tsakanin wannan abin da na gani da abin da ke rubuce a wurinmu fil kutubi, a cikin littafan da ke hannunmu. Hatta staiqantu min nubuwatihi, har na tabbatar wannan shine annabin da muka karanta. Wa tathabbattu ko min sidiqihi wa da'awatihi, min sidiqi da'awatihi, na tabbatar da gaskiyar da'awarsa, na tabbatar da gaskiyar kiransa. Thumma katamtu zalika anil Yahudi. Eh, ai dan gida shi ya san gida. Yace da na gama gano shi sai na ɓoye wa Yahudawa, idan suka san na gano akwai matsala. Ana ganewa? Eh. Mutum nawa yake so ya musulunta amma yana tsoro, saboda ya san shi waye a cikinsu, da sun samu dama za su yi mai, za su hallaka shi. Nawa aka yi? Nawa aka yi? Ka je ka bi tarihi. Na ɓoye wa akaltu lisani, a nan ne na naɗe harshe na, na ɗaure harshe na an takallumi fihi, ba na magana kan annabi. Abinda nake so in sani na sani, abinda nake so in samu na bayanai na gama tattara bayani, in ji wa Abdullahi dan Salam. Na gama tattara bayani akan annabi, na gamsu a zuciyata wannan shine annabin ƙarshe, annabi Muhammad. Amma furta maganan ga Yahudawa na ɓoye musu, kuma na riƙe harshe na bana maganar, na yi shiru. An fahimci maganar shi ko? Ya ce ila an kana al-yawm alladhi ila an kana al-yawm alladhi kharaja fihi ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama min makkata qasidan al-madina. Har sai da aka zo ranar da annabi ya fito ya nufi garin Madina. Ana ganewa? Ya gane annabi yana can a Madina. Shi Abdullahi dan Salam duk gwagwarmayar da annabi ake da shi a Makka yana nan yana buta ba labari, yana bibiyar labari, yana bibiyar labari, amma yana nan yana jiransa. Ya san cewa zai gama abin da zai gama ya zo nan inda yake, domin in ya gama Madinan zai zo. Tunda ya karanta cewa za a haife shi a wani gari mai kewaye da duwatsu, zai yi hijira ya dawo wani gari mai yawan dabino. To shi kuma yana gari mai yawan dabino, da haka bari ya jira shi ya zo. Ya gama shiryawa tsaf. Sannan idan ya musulunta ta ina zai kurɗa ya fita ya tsira da ransa. Ana ganewa? To kaji, hatta wannan malinta da kuke gani ko tarkon mutuwa ce. Malinta, ba wanda zai malinta ta gaskiya ya sa ran ya tsallake. Malinta, ka zama malami mai wa'azi mai da'awa. An fahimta ai? Ni ina ji wannan Alhamis din in ba an mun tambaya akan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, in ba da an mun tambaya ba ban ma so sai na yi magana ba. Dan ka ji an kulla malami, ai kawai ku ci gaba da aiki. Za su gaji su sako shi ko su kashe shi. Ba bakon abu da ɗaurin da kisan wane ne bako? Matsala ta addini ta addini ce. Jayayya tsakaninmu da 'yan ɗariƙu, tsakaninmu da 'yan shi'a baƙaƙen arna, jayayya ce da ba ta da ƙarshe. An fahimta ai? Babu yadda za a yi ka zagi Abubakar ni kuma in ganka a musulmi. Ba yadda za a yi ka zagi Umar ni in ganka a musulmi. An fahimta ai? Yawwa, shi yasa kuka ji na ce ni ko mutuwa ne dan shi'a ya zo ban yafe ba. Saboda dai ba ni ƙaunar shi, kuma ba ni son shi, kuma ba ran da zan so shi. Babu ranar. Addini nan da gaske muke yi.
Waɗannan da muke karanta labarinsu, ka je ka duba tsakanin Makka da Madina nisan tafiya, ko a mota kake sai ka gaji. A ƙasa suka tafi cikin talauci da rana. Wani kuma mai arziki ne a Makka ya koma can ya zama, ba mu karanta da ku ba in daina ba kai na wahala. Waɗannan su ne ba mutanen kirki ba, kai tsohonka ne mutumin kirki dan dai kare da mutane. Waɗannan da suke, wato kana nufin Allah ya tato mutanen banza ya haɗa annabi da su, kai kuma tsohonka an tato mai mutanen kirki an haɗa shi da su, anya kai ka sa da kake yi? Sai a dubi mutum ƙazami wanda bai san mutuncin kansa ba, ya zo ya dubi waɗannan tsarkakan bayi, tsarkakan bayi da Allah ya tsarkake su, ya faɗin falalarsu, duk ya ƙaryata waɗannan ayoyin gaba ɗaya, ya taru duk ya zage su. Wani ma da labari ko zai kawo maka, a yi lokacin da annabi ya rasu ba a ba Fatima gado ba, ka je ka kwata ka ba, lokacin ina kake? Kuma nawa annabi ya bari? Ka je ka duba nawa annabi ya bari, ko annabi ya zo tara duniya?
Malam, suna fakewa akan gona ne, gadon gona.
Waccan gona da suke magana, gona ce da aka yi fada ko magana ce ta ganima da aka ci ganima da aka kori Yahudawa, kamar yadda karatu zai kai mu, aka raba ga ta annabi nan. Yanzu Abubakar, wanda hatta dabba gidan Abubakar ta taimaki annabi, wanda annabi yake cewa ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abubakarin, wanda ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya yana mai arziki ya dawo talaka gaba ɗaya ɗauke komi ya ba annabi, a ce shi zai dawo ya ƙwace gonar ɗiyar annabi. Wannan ya daidai da hankali? Ya yi daidai da hankali? Duk abin da Abubakar ya mallaka a duniya sai da ya koma bai da ko taro ya ba annabi duka don a yi addini. Shi yasa annabi ya ce duk duniya babu wanda dukiyarsa ta amfane ni na kai musuluncin nan gaba kamar Abubakar. Annabi ya faɗi wannan, Abubakar ya fashe da kuka ya ce ni da dukiyata ai duk naka ne ya Rasulallah. Abubakar, shi yasa za ga 'yan shi'a ba su san mutuncin kansu ba, ba su ma san abin da suke ba. Duk mai hankali da ɗan shi'a ya fara bayani ka san cewa wannan mutum ya saki layi. In dai kana da lafiyayyen hankali. Umar ya taɓa raba dukiyarsa biyu ya ba annabi. Waɗannan mutanen babu wanda ya mutu ya bar abin a zo a gani, amma ka je ka tambayi tarihi. Ba duniya ba ce gabansu, sahabbai ba duniya ba ce gabansu, bin su take yarfar da ita suke yi. Umar ɗan Khattabi ba faci ba ne jikin rigarsa kala kala, wani kan wani, wani kan wani. Me yake nema? Aljanna kawai suke nema. Ce wai ai an cinye gona. Ya kai ta ina? Tunda ya cinye wa ya sayan mawa? Ai dole akwai wanda aka sayar mawa. Duk wa'annan abubuwan shi yasa muke so a yi karatu. Alhamdulillahi, majalisin nan da ina jin in dai sahabbai ake magana, ina jin kowa ka tuntube shi ya san waye sahabi. Duk duniya yanzu mu taru a ɗauko sahabi ɗaya mu ga muna iya koyi da shi ɗaya kawai, guda ɗaya wanda muke iya bin abin da ya bi, kuma ta kowane ɓangare. So don haka mu da kuke gani nan, in ma kai ka ƙirƙiro 'yan shi'a waye kawo su, to dai ba mu son su, kuma ba mu ƙaunar su, kuma ba ranar da za mu so su. Babu ranar da za ta zo a ce yau wannan rana ce da muke ainihin ƙaunar 'yan shi'a. Muna ganewa? Ba ta. Matsalar mu da su tana da yawa, kuma ko da ɗan shi'a ya tuba, to fa ni sai dai in yadda da shi baina baina, saboda yana da aƙidar taƙiyya, ƙila ƙarya yake mani. Bai yiwa a gina mutane yau ko da cewa aka yi an gina ka akan zagin dattijai da cin mutuncinsu, ina ganin dai ai baka yi abin da ya kamata ba. Ko ba ka ba? Dattijai, bare irin mutanen da suka mutu shekara 1400. Ta akwai abin da ba za mu yarda da shi ba mala. Yawwa, in ma dai za a gyara a gyara. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Ya ce na ɓoye har sai da aka kai ranar da annabi ya baro Madina, Wato ya baro Makka ya tasama Madina. Falamma balaga, haka ne ko, Yathriba wa nazala bi Quba. Da annabi ya iso Yathriba, nan Madinan kenan, ya sauka a Quba. Aqbala rajulun alaina wa ja'ala yunadi fi nasi mu'linan qudumahu. Sai ga wani mutum ya rugo a guje, yunadi fi nas, yana sanarwa cikin mutane, mu'linan qudumahu, yana sanar da isowar manzon Allah. Wa kuntu sa'ata idhin fi ra'asi naqlatin li a'malu fiha. A wannan lokaci ina cikin gonan dabino ina aiki, sai na ji kira. Wa kanat ammati Khalidatu bint al-Harith jalisatun tahta shajara. Goggona, mu haka muke cewa goggo, yar uwan mahaifi kenan, ana kiranta Khalida bint al-Harith, tana zaune ƙarƙashin bishiya, ni ina sama ina aiki. Fama in sami'tul khabara, ina jin wannan labari, hatta hataftu, kawai sai na saki kalma. Ban san lokacin da ne ta faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, saboda jin daɗi. Duk mai neman gaskiya da ya ji gaskiya za ka samai mai sauƙi wurin karɓa, idan mutum mai son gaskiya ne. Idan mutum ba mai son gaskiya ba ne, duk yadda za ka yi da shi to ba zai karɓa ba. Shi yasa ka je ka duba duk tarihin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da wuya ka samu wani kaset guda da ya kira sunan wani mutum a cikin waɗanda ke adawa da shi a wancan lokacin ya aibata su. Karatu kawai ke koyawa, baya yi. Ana ganewa? Amma da za a koma gefen ɗayan, ko sai na bayyana yawwa, kullum bai da matsala, har yau bai da matsala kamar Sheikh Gumi. Gumi ya yi kaza, sharri iri-iri da ƙarya. Akwai abin da zai faɗa kasan ƙarya ne. Shi ne ya fito musu da wani lokacin da ake maganar maulidi da sauransu. Zan ba mu misali. Idan an ce annabi bai yi maulidi ba, sai ya fito musu wai ina annabi ya hana. Kuna ganewa? Da wannan kalmar ya ɓatar da mutanen da ba su da adadi, saboda waɗanda yake gaya mawa ai jahilai ne. Ko kuna ganewa? Wanda ba su san addini ba, jahilai wanda suka wautar da kansu. Amma in ba haka ba, mutum bai zuwa ya ce maka ina annabi ya hana, ba shine addini ba. Ina Allah ya ce a yi, ina annabi ya ce a yi, shine addini. Misali sallah, mun ga inda Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata, duk ba Allah ya faɗa ba? Yanzu an tambaye ka me yasa kake sallah, zaka kawo aya. Hajji fa, walillahi ala nasi hijjul baiti, zaka kawo aya. Haka ne? Idan aka tambaye ka a yau, misali a tambaye ka akan azumi, kutiba alaikumus siyam, zaka kawo inda Allah ya ce a yi. Yadda ake kaifiyar sallan a aikace, zaka kawo inda annabi ya koyar. Haka na aikin haji inda ya koyar. Kai abin da ka kawo tunda addini ne, kawo inda annabi ya koyar. Babu. Sai ce wa ina annabi ya hana. Wato kenan yanzu a musulunci kowa zai iya zuwa ya tambaro abin da ya ga dama, sai tambayi mutane ina annabi ya hana. Haka ne addini. Idan aka tambaye shi hujja sai ce ina annabi ya hana. Aiko da addini nan ya cika da jagwalgwalo, saboda ba za a iya kawo maka inda annabin ya hana ba. Ai abin da ba addini ba, shi yasa lokacin da aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, wani ba Yahudi ya ce wa Umar dan Khattab, ya ce wannan ayar da mu ta saukan mawa wannan ranar ma har idi za mu riƙa yi, saboda abin da ke cikinta na karatu shi din har ya gano. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya masa rahama, yake cewa bayan saukar wannan aya, fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dinan. Duk abin da a wannan rana da ayar nan ta sauka baya cikin musuluncin nan, to yau bai iya zuwa zama musulunci. Sai bayan shekara 400 zuwa 500 sai wani mutum ya ga ya dace ya ware rana ya yi bikin murnar haihuwa annabi a ganinsa a wahayin shaidan, sai ko ya yi, sai wasu suka yi koyi da shi, sai ya fada ƙarƙashin man sanna sunnatan sayyi'atan, duk wanda ya sunnanta mummunan sunna, menene falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Jama'a muna ganewa? Yawa, wai hujja ita ce ina annabi ya hana? A'a, a ina ya ce ayi?
Babu. To bari sai radda aka samu. Eh, radda aka samu sai a yi. Amma wannan in mutum Allah bai shirya da shi ba, kuma ba da neman, bai neman gaskiya, duk yadda za ka yi ba zai karɓa ba. Mai neman gaskiya yana da kama, wanda shi ba gaskiya yake nema ba, duk yadda za ka yi da shi ba abin da ya dame shi. Allah shiga da zuciyarmu. So don haka yake cewa faqala li ammati, wannan ai mun karanta ko? Faqalat li ammati, bayan na yi kabbara daga can saman bishiyan dabino, in ji Abdullahi dan Salam, ya ce sai gwaggona ta ce hina sami at takbiri, lokacin da ta ji kabbara ta, ta ce khayyabaka Allahu, kai ko Allah ya tir da kai. Ana ganewa? Ta ce khayyabaka Allahu, Allah ya tir da kai. Walau kunta sami'ta bi Musa ibn Imran kadiman ma fa'alta shay'an fawqa zalika. Ya kaga wannan ƴaƴan Yahudawan da suka yi zamani ne da Annabi Musa, amma su ba su ga Annabi Musa ba, amma suna kan karantarwarsa. Sai ta ce inda Annabi Musa ka ji labarin ya taho zai zo garin nan, abin da za ka aikata na murna ba zai wuce abin da kai ba. Waye kake murnan zuwan shi haka? Irin abin ya ɓata mata rai, a ce har kana murna da zuwan wani, waye wannan? Irin bata san abin, bata san dalili ba. Ta ce ko Annabi Musa ne, murnar da za kai ai bata wuce haka ba. Fa qultu laha, sai na ce ai amma aba goggo, innahu wallahi akhu Musa ibn Imran, ai dan uwan Annabi Musa ne dan Imrana, wa ala dinihi, wannan ma da kika je ina murna addinin su ɗaya, musulunci su kai, wa qad bu'itha bima bu'itha bihi, an aiko shi ne da irin abin da aka aiko Annabi Musa dan Imrana. Fasakatat, sai ta shiru. Wa qalat, tace a huwa an-nabiyyu alladhi kuntum tukhbirunana annahu sayub'athu misdaqan lima qablahu, shin ko dai shine annabin da kuke ba mu labari za a aiko shi ya gaskata abin da ya zo kafin sa na attaura da injila, wa mutammiman li risalati rabbihi, wanda zai zo ya cika manzancin wato saƙon ubangijinsa. Qultu na'am, sai na ce kware kuwa kin kamo hanya. Qalat, ta ce fa zaka idan, a to tunda haka ne ba komi. An gane magana? Da ko ta ce khayyaba kallahu, da ta buɗe wuta, amma yanzu ta sako. Kuma kaga wani anan ya kamata matasa su koyi darasi. Idan wani ya yi maka magana na gaba da kai bai fahimce ka ba, ko zagin ka ya kaga zagin shi tai, khayyaba kallahu, tir da kai, Allah ya tabar da kai. Haka ai muguwar magana ce, amma bai hau ba saboda me? Wanda ya gane sai ya bi wanda bai gane ba a hankali. Mutane kala biyu ne, akwai wanda ya gane yana taurin kai, to ko Allah magana da yake mai zafi ce. Shi yasa Allah yana magana kansu zai ce wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa ulwa. Suna musu ne akan wannan gaskiya, amma zuciyarsu ta san gaskiya ne. Suna musu ne zulman wa uluwan, saboda sun san gaskiya. To kaji, don haka wato ta ainihin ce wato qalar fazaka idan thumma madaitu min tawwi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nan take na wuce wurin manzan Allah. Fara'aitu nasa yazdahimuna bi babihi, naga mutane suna cincirindo. Ni da haka muke cewa cincirindo. Eh, yawwa, kai da ka dago ai kai ba magana kama ake ba, ana magana masu jin Hausa. Ka taba jin babarbare mai jin Hausa? An ce cincirindo, wannan Hausa da na san da wuya a samu babarbare ɗaya ya san cincirindo. Da wuya a samu. Ya ce na tadda mutane yastahimuna bi babihi, mutane suna wato cincirindo sun cika. Fazahamtuhum, ni ma haka na kutsa su, hatta sirtu qariban minhu, sai gani ga manzon Allah kusa. Yace sai gani qariban minhu. Fa kana awwalu ma sami'tu minhu qawluhu, farkon abin da na fara ji kalmar da ta iso min daga annabi yana cewa ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama, ku yaɗa aminci, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wa sallu bil laili, ku yi ta sallah cikin dare, wan nasu niyam, mutane suna bacci, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci, cikin aminci da yadda Allah. Faja'altu atafarrasu fihi, yana magana ina hasashensa, ina karanta shi, yana magana ina kallonsa, ina duba fiskarsa, ita ce aka yi bayani, ina tunda ai farkon ganinsa kenan, ina kallon jikinsa, Ina jin maganarsa, ina wato atafarrasu fihi, ina hasashe, ina leƙe. Wa atamalla minhu, ina lura da shi. Fa aiqantu anna wajahu laysa biwajhi kazzab. Nan ne na samu tabbas, na samu yaƙini daga ganin wannan ba maƙaryaci ba ne. Thumma danautu minhu, sai na matsa kusa da shi, kusa da manzan Allah. Wa shahidtu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Na musulunta. Faltafata ilayya wa qala, annabi ya jiyo kusa da ni ya ce, masmuka, kai ko menene sunanka bawan Allah? Fa qultu al-Husainu ibnu Salam, sunana al-Husainu ibnu Salam. Fa qala, ya ce, bal Abdullahi ibnu Salam, daga yau na maida ka Abdullahi dan Salam. Allah, akwai abin da ya fi wannan daɗi? A ce annabi ne ya sa maka suna? Eh, annabi da kansa. Kai malam, ni fa cewa wanda ya mafarkin annabi ma girmama shi nake, bare wanda ya zamani da annabi. Duk wanda ya mafarkin annabi na tabbatar ba haka nan ba, zaɓi ne na Allah. Banda fa irin mafarkin yan zamba cikin aminci, ba su nake magana ba. Mutum ya ce maka ya ga annabi kwana 40 bai ci abinci ba, ya ga Allah ko ya ga annabi, wannan karbo da su, ba su muke. Wanda ya bacci Allah ya nuna masa annabi cikin mafarki, malam, wannan mutum alama ce ta na Allah ne. To ko shi na ji labari to ina girmama shi, bare wanda ya zamani da annabi, ya ci abinci tare da annabi, ya zauna tare da annabi, ya taya annabi yaƙi, ya taya annabi shige da fice wajen isar da saƙo, kuma annabi ya koma ga Allah ya ɗora. Malam, wannan ni nema nake a lahira Allah ya haɗa ni da shi. Eh.
Tuba liman ra'ani wa liman ra'a man ra'ani.
Wannan fa hadisi ne. Khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma me yasa aka ce haka? Ce madalla rabauta ga wanda ya ganni da wanda ya ga wanda ya ganni da wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gani. Ana gane ai? Shi yasa zaka ga mutum yana girmama Inyasi dan Senegal da ina ne wannan mutum shekara nawa da mutuwa da ɗan Maroko. Ana maka magana malaman addini waliye na gaske, ka zo kana magana wayannan da kake magana waye su? Wallahi bai wuce kawai mutane bane yan zamba cikin aminci. Hoto ne fa, Inyas ne ko waye yana gaisa da mace. Da ko ba ga hoton nan ba, yana gaisa da mace. Ƙarshe wannan bai wani fini imani ba, duk kawai dukan masu laifi ne. Ana ganewa, magana ce ta duk masu laifi ne mu, ba wani waliyi ba ne, ba wani waliyi. Wancan littafin wani lokaci na ɗauka ina karantawa, bari dai a samu wani lungu ina jin ko gida ne a sa karatun nan. Minnatul Ali fi ta'arifil wali, sunan littafi ne, Minnatul Ali fi ta'arifil wali. Malam, da ka karanta wannan littafi ɗan ƙarami ne, za ka gano 'yan zamba cikin aminci. Ƙarshe kai ne waliyin, shi ya kamata ya nemi albarkarka. Ana ganewa? Da ka karanta, in dai wannan ne waliyi, ƙarshe kai ɗin kai ne waliyin, wancan maƙaryaci ne. To amma da yake mutane ba su son karatu, mutane ba su son karatu, sai a yi ta yaudararsu cewa na fa waliyi ne. Wata rana ma da wani masoyin shi ya mutu, tatsuniya iri-iri, wai sai ya bi da gudu wai a bashi ran masoyinsa. Aka ƙi, ya kama mala'ika da kokowa, aka ƙwace tulun rayuka, tulun da ake sa rayuka, aka zazzage rayukan, kowa ma ran nan da ya mutu ya tashi. Unzur ila hadha tamthiliya yani. Wai duk wanda ya mutu ran nan sai ya tashi. Hadhi tamthiliya wallah, wannan drama ce. Yanzu don girman Allah a ce wani ya yi faɗa da mala'ika, mala'ikan ma na ɗaukar rai. Annabi fa aka ce a nuna masa yadda mala'ika ke ɗaukar rai, da ya gani yadda ya suma. A nuna masa yadda yake zuwa ɗaukar ran mumini da yadda yake zuwa ɗaukar ran ɗan wuta ko kafir, ya ce a dai nuna mai, da ya gani sai da ya suma. Wato yanzu kenan wannan shehun naka ɗan drama kana nufin ya fi annabi? Annabi ya gani har ya sume, kai kuma shehunka bai sume ba, har ma da ƙarfin hali na kokowa da shi. Duk wannan abubuwan Shi yasa kawai abu ne da zaka manta da su a cigaba da suna nan da yawa a littafansu. Haka suke. Wai ai waliyi ne. Zai yi magariba a Najeriya, ya isha'i a Saudiya. Malam, ko jirgi ka shiga za a tafi Saudiyan nan fa. Kai tsaye sai an yi awa 4n nan daga Kano zuwa Jidda. Awa 4. Wannan wali da ya fi jirgi sauri. Bainal magaribi. Yanzu kuma wanda ya magariba a Najeriya ya je can sai dai asuba zai yi. Domin sadda ya magariba a nan can an yi isha. Saboda Allah. Ladu waɗannan ƙarerayi ne ake wa mutane, kuma ana amfani da mutane ba san addini ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Faƙultu, sai na ce, na'am Abdullahi ibn Salam, wallazi ba'athaka bil haqqi ma uhibbu anna li bihi isman akhar ba'da al-yawm. Yace tabbas daga yau sunana Abdullahi dan Salam. Wallahi ya Rasulullah, ba zan so ba a ce ina da wani sunan da ba wannan ba daga yau. Na gode da sunan da ka liƙa man ya Rasulullahi. Yace thumma saraftu, sannan na fita min inda Rasulullahi, daga wurin manzan Allah, ila baiti, zuwa gidana. Wa da'autu zaujati, na kira matata, wa auladi, da 'ya'yana, wa ahli, da iyalina, ilal Islami, zuwa ga musulunci. Fa aslamu jami'an, gaba ɗaya suka musulunta. Allah ya taimake shi, ba tirjiya, duk suka musulunta. Wa aslamat ma'ahum ammati Khalida, kai wannan da wadda ta aika mai zagin nan, wannan gwaggon nashi, ita ma ta musulunta. Wa kanat shaykhatun kabira, dattijuwa ce wadda ta tsufa. Thumma inni qultu lahum, sai na ce wa mutan gidana, uktumu islami wa islamikum anil Yahudi hatta adhana lakum. Kowa ya ɓoye musuluncin shi. Ana ganewa? Daga Yahudawa, ku ɓoye musulunci na da naku, kar ku faɗa musu sai na ba ku izini. Ai shiru tukuna. Akwai turka-turka. Ba Yahude, ba Yahude bala'i ne, ba Yahude bala'i ne. To kaji, faƙalu na'am, suka ce ƙwarai. Thumma raja'tu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa qultu lahu, naje wajen manzon Allah nace masa, ya Rasulallah, innal Yahuda qaumu buhtanin wa batil. Yahudawa mutane ne yan ƙage, wa batil, mutane ne yan ƙirƙirar ƙarya. Ɗansu, malaminsu shi yake faɗin haka. Yahudawa qaumu buhtan wa batil, mutane ne yan ƙirƙiran ƙarya. Ba Yahude baya kunyar ƙirƙiran ƙarya. Duk wani bala'i da muke ciki a yau, Yahudawan nan suka ƙirƙiro shi saboda su aje mu bizi, kuke cewa ko? Wannan shine dalilin. Farko suka fara ƙirƙirar ƙungiyar Shi'a. Shi'a ce ta ƙirƙiri ɗariƙa. Shi'a ta riga ɗariƙa nesa ba kusa ba. Sunna dama ita ce asali. To asali sunna annabi ake magana. Ta annabi yayi, sahabbai suka yi, Imamu Malik da wanda suka biyo baya. Daga baya aka ƙagi wannan Shi'a dan a raba kai. Yanzu duk abin da za a samu, duk wani abin da Saudiya za ta yi a yau musulunci ya ci gaba, sai kaga Iran ta saba ma wannan abu. Kakab Tehran yake kwaye, babban birnin su, ba masallaci guda ɗaya na sunna kakab, babu. Hatta ɗariƙa ba su da masallaci, amma akwai wurin bautar Yahudu ƙwarai. Je ka bincika babban birnin su kakab. Idan lokacin tarawihi da tahajjudi yayi, sai dai musulmai su ta zuwa embassy embassy, embassy Kuwait, embassy kaza, su je su yi sallah, amma ba su bari. Amma su a Saudiya an ba 'yan Shi'a dama suna abubuwansu, ba hana su ba. Amma su a Iran sun hana ahalus sunna yi. Tarbiyyar ba Yahude. Ku je ku bincika, ba ga Google nan ba. Kwanan baya akwai wani program da nake da shi na Larabci da aka yi wani documentary akan wannan. Wato na ne mai ne na rasa, ina son in fassara shi da Hausa mutane su ji abin da aka ce. Ya zama an sa hoton, mun cire sautin, mun sa Hausa don mutanenmu su ji abin da ake faɗi.
Kuma alhamdulillahi ba mu muka yi ba, 'yan jarida suka yi. Kaga shikenan ai, tunda abu ne na 'yan jarida da suka yi bincike suka saki abun, kaga bare a ce ai don aƙidan mu ta saba ne muke musu kage. Don haka ya jama'a, mu yi abin da muke iya wajen buɗe idanun mu kalli abin da muke kallo. Wannan shi'ar da kaga ana yi, to bata zo haka nan ba. Akwai dalili, akwai abin da ake nufi. Yanzu ga ɗansu abin da ke gaya wa annabi, ya ce ya Rasulallah, Yahudawa mutane ne masu ƙarya, mutane ne masu ƙage, kuma sun san makwantan sharri. Ana ganewa? Sun san makwantan sharri. Idan mutum bai san Yahudu ba, suna iya raba shi da addini bai sani ba. Inda aka ce maka wannan ba Yahudi ne, ko mutumin da ke karɓan umarni daga wurinsu, an fahimta? To shi kullum gaba yake da musulunci. Shi yasa suka aiko aka kashe Umar ɗan Khattabi, suka dabbara yadda za a kashe Uthman ɗan Affan, suka yi yadda za a kashe Aliyu. Duk yadda za su yi su ƙirƙira maku rigima za su yi. Shi yasa idan kaga sun taso ku a gaba, to ana buƙatar sautin masu hankalinku. Yanzu ba an yi ƙarin kuɗin mai ba? Ana yi wannan bayanan ina jin miraran. Wannan ƙarin kuɗin mai magana ƙaulan wahidan zalunci ne, kuma babu hankali ciki. Ana ganewa ai? Wannan ƙarin kuɗin man zalunci ne kuma babu hankali ciki. Kuma 'yan Najeriya da sun san za a yi musu haka ba su zaɓa waɗannan mutanen. Da sun san gaibi ba su zaɓar su. Amma me nake so in kawo? Wani ya ji a huɗuba na ce kar a fito zanga-zanga, kuma ko yanzu magana ta kar gobe ka ga za a fito zanga-zanga ka fito. Ni ba zan fito zanga-zanga ba, zanga-zangar lebu ba zan fito ba, ba zan bar 'ya'yana su fito ba, ba zan bar ɗalibai na su fito ba. Saboda me? A musulunce mu musulmai ne. Duk abin da ka je gyaran barna in dai zai kai zuwa ga barna da ta fi shi, sai aka ce ka bari, gara ka bar wannan barnan in dai gyaran barnar da za ka yi zai kai zuwa ga barnar da tafi. Idan yau aka fito zanga-zanga, a cikin 'yan zanga-zanga akwai barayi, haka ne? Akwai barayi. Wani yana, akwai 'yan hassada, wani yana bakin ciki da shagon wane sai ya amfani da dama sai ya kona shagonsa. Wani yana bakin ciki da gidan wane sai ya amfani da dama sai ya kona masa. Wani yana bakin ciki da motar wane sai ya amfani da dama sai ya kona masa. Akwai waɗanda suke da muradi na siyasa, so suke a fasa kowa ya rasa. Tunda na faɗi zaɓe a yamutsa ƙasan gaba ɗaya ma ƙila soja su ƙwace a zo a sake. Wato masu manufa daban-daban za su shigo cikin wannan zanga-zangan. Lokacin da aka fara End SARS, wasu mutane ne tsiraru suka fara End SARS. Sai daga baya 'yan siyasa da masu manufar tsoma Najeriya cikin fitina sai suka karɓi abin a hannunsu, suka koma suna sponsoring ɗinsa. Akwai lokacin da mutum ɗaya ya zo wurin a tsaye tura musu kusan miliyan 5 su sai ruwa, ku ci gaba da yi, haka muke so a yamutse kai, in ma kun gaba za a saurare ku ba, an jima ku ɗan kwale can, ku ɗan doke can, ku buge can. Ba shine manufar ba, shine karatun da muka yi a wancan karatun da muke na Yahudawa. Suka ce domin ƙasa ta shiga al-ikhtilafat, wato saɓani, allati sar'ana ma ta tafaqamu, saɓanin da ba za a daɗe ba nan da nan zai girma, fatasira ma'arika ijtima'iyya, sai ya zama yaƙin cikin gida. Yaƙin me? Cikin gida. Watan dali'un niranu fi duwal, ƙasa ta wuta ta kunnu a ƙasa, ai ta yaƙi. To ƙasar da aka yi ta yaƙi, wa yazulu asaruha kullu zawal, duk wani abin da ke da amfani a ƙasa sai ya gushe. A ƙona sakatariya, a ƙona motocin gwamnati, a ƙona ma'aikatan gwamnati, a ƙona kaza. Ko da za ku dawo cikin hankalinku kun gama ƙona komai naku. Sai suka ce sai ya muddu ila daulati iwadan la mafarra laha min ta'alluqi bihi. Dole ƙasa yanzu tana neman bashin da za ta sake gina kanta, sai a zo wajen mu World Bank ko IM wane ne karɓa, yawa su zo karɓan bashi. Suka ce li annaha idza lam taf'al zalika, idan bata karɓi wannan bashin ba, satagraqu fil lujjati, za ta fada cikin abin nan tabon abin nan igiyar ruwa, la mahala, dole ta karɓi wannan bashin. Dan ba yadda za a yi ka tafiyar da ƙasa ba kuɗi, bai yiwa. Dole ka biya soja, dole ka biya 'yan sanda, dole ka biya ma'aikata. Ina kuɗin da za ka biya su?
Inda za a nemi kuɗin, wuraren da ke kawo kuɗin, yanzu 'yan zanga-zanga suka samu dama suna iya ƙona NNPC, suna iya ƙona refineries, suna iya ƙona inda ake tono man ma in ba hana su aka yi ba. To nan kuma soja za su tashi da jami'an tsaro su hana su, nan ma bala'in ne. Wannan shine dalilin maganganun da kuka ji mun yi akan Nijar. Ana ganewa? Wasu suna ganin duk da mun sha gori daga wasu 'yan Nijar, wasu 'yan Nijar suna cewa ba ƙasanmu ba ce, mu daina magana kan ƙasarsu. 'Yan Nijar, wani ma wanda yake magana kila na fi shi abin nan a Nijar. A kware kuwa in wannan magana yake ji, duk da wannan magana ce ta jahilci, ba za ka abin nan ɗinta ba. Da ɗan Nijar da ɗan Najeriya ba shi ne bambanci ba, mu addini da al'umma shi ne gabanmu. Inna hadhihi ummatukum. Abinda muke tsoron da muke ji wa ƙasar Nijar shine ta fada cikin fitina, ta fada cikin yaƙi, don Yahudawan nan ba su da kirki, ba su da kirki. Wannan shine abin da mu muke shine damuwanmu. Idan fitina ta shafi maƙwabtanmu Nijar, ai ta shafe mu. Don haka muke roƙon Allah ya zaunar da Nijar lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar lafiya. Wannan juyin mulki da aka yi a Nijar, tunda ya riga ya faru, Allah ka sa ya zama alheri. Allah ka sa ya zama alheri. Mu ci gaba da taya su addu'a. Wannan ƙasa Allah ka zauna da ita lafiya. Wannan juyin mulki da aka yi, Allah ka sa ya zama alkhairi ga ƙasar da mutanen ƙasar da mu ma maƙwabtansu, Allah ya sa ya zama alheri. Wannan shine abin da za mu yi musu addu'a kuma mu tsaya nan. Kuma abubuwan da muke faɗa, mun faɗi abin da muka fahimta ne, ko da mun faɗa ba daidai ba, to dai abin da muka fahimta gwargwadon sanin mu da Yahudawan nan da kuma ƙulle-ƙullensu akan ƙasashe. Sannan yunƙurin ECOWAS, wani na jin daɗi wai ECOWAS za ta kai hari Nijar, za a yi amfani da ƙarfin soja a ƙwace a mai da wancan. Wannan tunani ne mara kyau. Ana ganewa? Tunani ne mara kyau. A bi hanyar da ta dace a warware matsala, amma yin amfani da ƙarfin soja ba hanya bace mai kyau. Kuma in an yi abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Don haka ƙungiyar ECOWAS, kar ka ɗauka wata ƙungiyar kirki ce. Ƙungiya ce ta 'yan jari hujja wanda su shugabannin Afirka suka kafa wa kansu. A kafa wata ƙungiya da in an hamɓarar da ni za ku zo ku kwato ni, ni ma idan an shaƙe ni za ku taimako ni. Ai ba ta ƙungiya ba ce ta kirki. Idan ECOWAS tana da sojoji, ta taimaka mana da su mana a yaƙi Boko Haram da bandit da waye. Ko ba ka ba? A zo a ce kai wuta ta kama a Najeriya, can arewa maso gabas, ku zo a kashe, Allahu akbar, sai a kashe wannan. Can ma ta kama, ku zo a kashe. Amma irin wa'annan da sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya da sojojin ECOWAS da irin duk wa'annan, kar ka ɗauka za su amfani al'umma. Suna kare muradunsu ne su.
ECOWAS ba su da sojoji ba. Idan wani abu ya zo, sai dai su ɗauki sojoji daga different countries da suke members.
Ba dai za su ɗauka ba, su ne nasu.
Sojoji nasu.
Yawa nasu na kansu, amma suna da sulɗa. Misali ita ECOWAS ɗin yanzu ba ita bace ta yi mitin da ta ce bayan kwana 7 za a yi amfani da ƙarfin soja a tsunto a Najeriya, a tsunto a can, a tsunto. Yanzu sojojin Mali, wane ne, yan ina ne, yan juyin mulki suna so su haɗo kai kuma a zo a yi faɗa. Dukan me muke so? Idan aka yi yaƙi a Nijar, duk wanda za a kashe ɗan uwanmu ne. Duk asarar da za a yi a Nijar a cikin 'yan uwanmu ne. Ban san ko kun fahimci bayanin ba jama'a. Don haka duk wani abin da zai haifar da fitina a Nijar ba ma neman shi, ba ma buƙatar shi. Muna kira ga wannan ECOWAS da suna jin mu, su shiga hankalinsu, su kiyaye kansu, su tsaya gefe guda, su yi addu'a Allah ya sa juyin mulkin ya zama alheri. Tunda an riga an yi mulki, yana da ranar farawa, yana da ranar bari. Ko ai juyin mulki, shi hanyar da za ka zama shugaba Allah ya santa, hanyar da mulki zai kubce maka kuma Allah kaɗai ya sani. Don haka nan ni shawara ta ga musulmi, mu sanya ƙasar Nijar cikin addu'a, mu ta roƙa musu Allah ya sa juyin mulkin da aka yi zama alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasar lafiya. Duk mai wani mugun nufi akan ƙasar Nijar ya tada fitina ko ya haifar da hatsaniya ta hanyar soja ko ta abin da shi yake gani, muna roƙon Allah kada ya bashi nasara. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar lafiya. Inni uhibbu an tad'u wujuhahum ilayka, ina son ka kira manyan Yahudawa, wa an tasturani anhum fi hujratin min hujratika, ka ɓoye ni a wani ɗaki daga cikin ɗakunanka ya Rasulallah.
Thumma tas'aluhum an manzilati indahum, ka tambaye su matsayina a wurin su, qabla an ya'lamu bi islami, kafin su san na musulunta. Thumma tad'uhum ila al-islam, sannan daga baya ka kira su zuwa ga musulunci, mu je da za a kare. Fa innahum in alimu, haka ne, annani aslamtu. Shin ko ana ganin za a iya ajiwa? To lallai sai dai a aje nan. Kila karatun ya kai guda uku, sai mu tashi fa innahum in alimu ko? To mu tsaya wannan gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.